Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Maidambo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kafin na ɗora, masu sauraro, sakamakon yawan tambayoyi da ake akan littafin nan na Gudu da Waiwaye, wanda na dawo ɗora shi a channel ɗin Dandalin Hausa, na fara daga na 37. To da yawa suna nema daga na 1 zuwa na 36. To gaskiya ba za a samu a wannan channel ɗin ba ta Dandalin Hausa, sakamakon dama littafin na wata channel ɗin ne. Dalilan da ya sa ba za a ci gaba a wancan channel ɗin ba shine na dawo ɗora ci gaban littafin Gudu da Waiwaye. So saboda haka duk wanda yake so ya fara ji daga na 1 zuwa na 36 sai ya koma waccan channel ɗin mai suna Alƙalami TV. To a can zai samu daga na 1 har inda aka dakata. Kar ku manta sunan channel ɗin Alƙalami TV. A nan ne za ku samu tun daga na farko har na 36. Sannan masu sauraro, ina mai muku albishir da cewa wannan fitacciyar marubuciyar taku mai ban dariya, wato Asma Baffa, za mu fara ɗora muku littafinta a wannan channel tamu ta Dandalin Hausa Novels. Insha Allahu daga yau za a fara sauraron shi. Ku huta lafiya. Suna zaune a wajen sai da bakin mansa suna hira aka sanarwa a rediyo waɗanda aka tsige saboda sanatocin da aka tsige saboda an kama su da zargin cin hanci da rashawa. Aka jero sunayensu. Sannan kujerun mazaɓarsu da suka ci a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar GDP an dawo da su, sannan za a wakilta wasu a madadin su. Allah mun gode maka, hankali duk waɗanda suka yi wa Bagauda budurci Allah yana tura musu asiri. Ba mamaki saboda kyakkyawan halinsa ne hakan take faruwa. Yanda Ra'is ya dage yana jin yanda suke tattaunawa, sannan ya tashi yana zubawa wanda ya zo siyan bakin man a jikin mashin ɗinsa. Cewa yayi, ai mu ma mun san da kyakkyawan halinsa da sanin ya kamata, ba za ka gane haka ba sai ka je ƙofar gidan shi da yake GRA, ka ga yanda mabukata suke zuwa. Ka san Allah yanzu haka sai da na biya ƙofar gidan na karya. Wallahi babbar kula ake fitar mana da abin karyawa da shi muke karyawa. Wannan mutum yana bautawa al'umma. Kwanakin baya mun je ƙofar gidan shi aka ce baya gari, ashe haka ake shirya abin duniya. In ji Adamu kenan, abokin su Ra'is. Ai wallahi za mu koma mu ma dai mu ga yanda wannan abin yake faruwa. Ra'is yana jin sai murmushi yake yi. Ya Ahmad, Umma ba lafiya. Da sauri ya juya tare da shiga cikin gidan, ya samu Khadija da Halima sun gyara mata jiki. Babu shiri aka tafi asibiti da ita. Wannan jinya ta Umma ta tafi da gabaki ɗaya jarinta, abun tausayi. Komai nata sai da aka sayar kafin ta dawo gida. Domin kodar ta ce ta taɓo, sai ya zama nauyin ya ƙarawa Ahmad. Dole abincin Umma ya dawo ƙarƙashin kulawar Ahmad, amma haka matar shi sai ta ga dama za ta ɗora abincin. Haka Umma take ta fama. Ƙarshe Salim da ya magana suka samu saɓani da Ahmad, domin shi dai akan idanuwan shi ana zuba abincin Umma, kuma da kanta take kawowa. Salimu ganin halin da mahaifiyarsa take ciki ya tashi ya sa shi tafiya gidan Hajara kanwar Ra'is matar Nuhu ya gaya mata. Take kuwa ta shiga zuba masa abinci sau 3 a rana. Abun sai ya zama abun gulma. Nuhu ya sani sosai amma bai taɓa nuna ruwa ba kuma bai taɓa gaya kowa ba. Adamu da yake munafiki ne take shiga gulmar Ra'is a duk inda ya zauna. Ai gashi na yaki kula da uwar shi duk wahalar da take sha. Zakariya ne ya ji ya same shi ya taimai fada. Adamu, wai me muka tsare maka ne? Kwanaki ka zauna kana gulmar Nuhu akan matar shi, kana so ka haɗa su rigima da aminin shi bayan ka san cewar matar Nuhu kanwar Ra'is ce. Hakan bai maka ba, ni da Ra'is muka kashe wannan rigimar. Yanzu ka taɓo Ra'is, wallahi na kowa tara ne, na Ra'is dozin ne. Allah ya baka sa'a munafiki kawai. Ina ruwanka dan korar Ra'is, wato dan yana baka na cefa ne bari ka ɓoye halin uwar shi da take ciki ko ƙarya na yi? Nan matar nan take hidima da shi, amma dan ya auri yar masu kuɗi ya juya mata baya. Wato sun samu gadon ubanta shine suke wulaƙanta uwar shi. Ai Ai mata mata ce, amma uwa uwa ce. Wallahi ta kuma ai ka san dai matata kawar matar shi ce, ita take gaya min, tana gaya min Halima ba ta saka musu abinci, kuma ta ɗauke hankalin shi da nuna mishi tana ƙaunar shi bayan ba ta ƙaunar mahaifiyar shi. Ko da Zakariya ya bar gurin Nuhu ya samu da maganar, bai san Rais yana shagon ba. Yake cewa wallahi raina ya ɓaci sosai, domin mutum irin Rais bai cancanci haka daga gare mu ba. Sannan kuma dan Allah ka gaya mishi yana kula da mahaifiyar shi, tana buƙatar kulawa shi. Nuhu, kai ma ka san Ahmad shine ubana shine uwata, ba wajen ba ni da su ba, sai dai yanda yake kulawa da iyalina hakan yake yi min daɗi. Wallahi ko mutuwa ne na rantse da Allah Ahmad da kai za ku riƙe min iyalina, dan bana tunanin yan uwana za su riƙe min su. Yana gama faɗar haka ya tsallaka tare da nufar gidan shi. Fitowa Ahmad ya tare da kallon bayan Zakariya. Ban san me yasa Adamu ya zama munafiki ba. Zakariya bai cancanci rayuwa mara amfani ba. Insha Allah zan gyara gidana da matsalata. Ka taya ni addu'a sosai, insha Allah gobe zan tafi neman aiki. Umma tana buƙatar hutu da kulawa. Halima kuma ina jin kunyar ko shekara mahaifinta bai yi ba na kawo matsalar mu. Iyayenta da ƴan uwansu za su zarge ni, shi yasa ranar na tsawatar wa Salim. Amma ya kamata ka ci uban Adamu, domin zaman tare ya wuce haka, kuma babu amana. Ta ya za a yi kana tare da mutum amma kana gulman shi? Gyale shi kawai, zai ji kunya ne wata ran. A hankali Ra'is ya ɗauke wuta a gidan shi. Shi yake girkin sa da kanshi, yana kaiwa Umma da ƙannen shi. Yau ma haka yana cikin markaɗe ta fito. Rais, aiki kake yi ne ko na zo mu yi tare? A'a, ba shi kawai, zan dafa mahaifiyata da ƙannena ne abinci. To ka bari na dafa musu mana. A'a, bar shi, zauna abinki ki huta. A tunanina dai uwata uwata ce, kuma tana so na ta bar miki ni kika aura. Halima, mai uwata ta miki da ba za ta ci abincin da na nemo ba? Uwar da ta haife ni ce fa, kin san girman darajar ta kuwa? Wallahi banda na yi wa mahaifinki alkawarin riƙe ki, da na rabu da ke, ki je can ki auri wanda ya fi na arziki. Daga haka ya ci gaba da aikin shi. Baki ɗaya ta ruɗe ta shiga cikin taitayinta, nan ta shiga bashi haƙuri. Za ta nufi gurin Umma ya daka mata tsawa. Haka ya sa ta koma ɗaki tana kuka. Haka ya gama shinkafa da miyar kaza ya juye baki ɗaya. Har tukunyar sai da ya wanke, sannan ya ce mata, idan kin ga dama ki dafa iya cikin ki ni zan ci a gurinta. Baki ɗaya Ahmad ya ɗauke mata wuta, dama shi yake binta saboda haƙƙinsa. To baki ɗaya ji ta fice mashi a rai, domin bai san yadda aka yi ta zama muguwa haka ba. Bayan wata 3 yau sun fito ana ruwan sama. Bayan ya dawo daga yawon neman aikin shi, bai damu ba. Bayani Nuhu yake musu da ke shagon babu mutane sosai, daga Nuhu sai Ra'is. Suna cikin hira wata mota ta tsaya a ƙofar shagon. Adamu ya fito cikin motar yana ta godiya a daidai gaban motar. Duk da su Ra'is sun gan shi, amma haka bai wanda su ba. Daga cikin motar yake kallon yadda Ra'is yake magana cikin nutsuwa da kamala, yadda yake bawa kowace magana haƙƙinsa. Sauke gilas yana son ya ji me yake faɗa ne. Ka san idan har aka fito da ra'ayin jama'a akan wannan tunanin, to al'umma za ta iya ƙin amsar saƙon gwamnati. Kuma yana da kyau kowace ci gaba da za a kawo wa talaka ya zamana akwai sauƙi da salama a ciki. Wallahi talaka yana wahala, domin duk ta inda zai duba shine a wahale. Amma matuƙar ba haka ba, to babu makawa tallafin man fetur da za a dage da cutar da talaka sosai, domin kayan masarufi zai yi tashin goron zabi. Sannan nan gaba bai zama dole talaka ya noma ya ci ba, sai dai ya noma wa kasuwa ya kai domin ya samu abinci. Ga karatun yara akwai abin duba, da a ce gwamnati idan ta cire tallafin za ta taimaka da wani abu ne, tabbas talaka ba zai yi kuka ba. Abun da kamar wuya. To ai kuwa inda za a gwada zai yi kyau. Ahmad ko na ji daɗin yadda kai magana, sai nake hango ka a can majalisar dattijai. La yalla bai Bagauda, kai ne a cikin unguwar mu? Dama kai ka kawo Adamu, in ji Nuhu. Ahmad kam shiru yayi bai kuma magana ba, domin kunya ce ta kama shi baki ɗaya. Mika mishi hannu da ta Bagauda ya tare da cewa Dr. Abdulhamid Jamil Bagauda. Ahmad Balara Isa mika mishi hannu, shi ma suka yi masaba yana murmushin jin daɗin. Yau ga shi ga jagoran talakawa, mutumin da yake fatan ya haɗu da shi ko sau ɗaya ne, amma yau ga shi a bagasa cikin unguwarsu.
Baki ɗaya Ra'is rikicewa maye, ya shiga shagon shi da gudu, ya ɗauko lema ya saka mishi, suka shiga cikin gidan shi, inda Allah ya ƙwace shi Halima mai ya tsafta ce. Don haka har falon shi ya kai shi, haka ya shiga mishi hidima kamar ya san shi. Sai murmushi Darta yake yana kallon yadda Ahmad yake rawar jiki a kan shi. Ahmad Bala Ra'is, ka san ma'anar Ra'is? Ka san yadda Allah ya maka zubin halitta, ka san waye kai? To bari na gaya maka, kai na musamman ne. Na gode sosai yallaɓai, hankali ya faɗa tare da kallon abin shan da ya ajiye bai taɓa ba. Can ya miƙe tare da kiran Halima, tana ganin shi jikinta ya shiga rawa. Nan ta zube tare da gaishe, sannan ta koma ta fita. Yallaɓai, ita ce mai ɗaki na Halima. Masha Allah, Ubangiji ya ƙara zaman lafiya. Ina jikoki na? Shafa kan shi ya sannan ya ce mishi Allah bai kawo ba tukunna. Ubangiji ya kawo masu albarka. Amin ya Allah. Iyaye fa? Mahaifina ya rasu, mahaifiyata ce a raye da ƙannena. Allah ya gafarta mishi. Na ga ruwa ya ɗauke, ko za mu shiga mu gaida ta? Sai na wuce. To ba laifi, mu shiga. Ta ƙofar baya suka shiga. Umma tana kwance a katifar ta, sai Khadija da take duba littafinta. Sallama yayi. Dija ma gyara gurin nan na shigo. Bako ne da ni zai gaida Umma. Da sauri ta miƙe tare da gyara wurin, sannan ta ce za ku iya shigowa. To bismillah. Haka suka shiga tare da sallama. Duk da tana kwance ne amma hannunta ɗauke yake da tarbi tana hailala. Tashi ta yi tare da cijewa ta zauna tana faɗin barka da zuwa, sannu dai. Yauwa mama Ahmad, ya jikinki? Alhamdulillah, da sauƙi sosai. Ta kalli Ahmad da yake kallon ƙasa. Ahmad, dama mamanka ba ta jin daɗi ne? Yi wallahi, koda ce take damunta amma da sauƙi. A'a, ga ciwo ka ce da sauƙi, matsa da gota mu kai ta asibiti. Ka ɗauke ni a matsayin uba, haka kawai ma ya ishe ni. Kamar ba zai amince ba haka ya miƙe tare da kallon Umma ya ce Umma, yallaɓai mun gode, daga zuwa sai da wainiya. A'a wallah ba komai. Mama Ahmad, domin Allah ne, domin ba domin komai ba, kuma Ra'is kamar ɗana ne. Yara maza ƙanana ne sai ‘ya'ya mata, idan kika amince sai ya tsaya mana. Allah ya shi mishi albarka. Ba dan taso ba sai dai babu daraja da kima akan tana jayayya da babban mutum, haka yasa ta miƙe da taimakawa Ahmad suka nufi waje. Haka suka kai ta asibiti. Kwantar da ita aka yi tare da duba ta sosai. Yau na ga munafunci, daga ganin mutum shikenan sai ka ɗauke shi zuwa gidanka, idan ka yi magana a kira ka ɗan bakin ciki. Bai rufe baki ba suka watse abinsu, babu wanda ya kalle shi ma balle ya saka ran za su tanka. Abin ya yi mishi ciwo sosai, na haka ya ƙudurin aniyar dole ya rama abin da aka yi mishi. Kasancewar an yi ruwa tunda na kwanta ban fito ba sai yanzu, shi ma saboda na ji hayaniya ne a gidan na saka rigar ruwa na fito waje. Wallahi sai kin gaya min a ina kika ɗauko min wannan alaƙaƙan. Kallon su ne sannan na wuce ɗakin Hajiya na zauna bayan na gaishe ta. Hala sun tashe ki ko? A'a, kawai dai na ji hayaniya ne shine na fito. To Allah ya kyauta. Kin dai ji abin da yake faruwa, don Allah ki rufa min asiri, don Allah kar ki lalata darajarki. Ɗaukar brush ina ne ba tare da na ce komai ba na fita. Ina kallon uwar Jamila tana jibgarta tana faɗin ai ba ke ɗaya kike irin wannan abun ba. Ba ki ga yadda kowa ke abin sa tsaftace ba, amma ke da yake da kikiya ce kin je kin baza jiki an zuba miki ciki. Naɗe hannuna ne a ƙirji kafin na ce mata kin yi kuskure. Idan da zagin wani ne ke ce lamba ɗaya, ni kuma zan saka yarki ta gaya miki wanda ya kunsa mata. Na faɗa ina kallon ta bayan na ɗauke brush ɗin daga bakina. Mara kunya, ban yi da ke ba, ba da ke nake ba. Jamsi, gaya mata waye ya miki cikin, dan ba da lokacin ku, na faɗa ina wanke bakina. Uwar daba, Kabiru ne. Cire brush ɗin na ƙara yi na durƙusa a gabanta na ce mata Kabiru wanne? Wanda take tura ni an so mata bashi sai ya kwanta da ni tukunna yake bata bashin. Kin ga ya isa haka, kar ki ƙara wani abu, amma zan tambaye ki abu ɗaya. Shi kaɗai yake bibiyar ki koko da wani? Na ƙara tambayar ta. Tunda aka cire min cikin jikina shi kawai nake bi, ta faɗa min. A hankali na miƙe tare da nufan hanyar ɗakina. Idan na ce bin maza zan yi wallahi sai na gaji da su, balle kuma ko na rantse ba yarda za a yi ba. Na haka ki kula da tarbiyyar yaranki kawai abin da na yarda da shi. Kaf ahalina babu wanda ya ci bashi, idan kuma an ci to tabbas zan biya. Daga haka na wuce ɗakina ina neman abin da zan ci. Ina cikin cin abinci yar karamar wayata ta ƙara. Dubawa ne na ga saƙon kuɗi.
Wani ɗan wahalar ne haka da sanyin maraicin nan zai turo min kuɗi? Na faɗa ina murmushi. Waya ta ce ta ƙara, alamar ana kira na, baƙuwar namba ce. Barka dai, na ɗauka, muryar mace na ji. Aisha Farida Hassan, na turo miki kuɗin jirgi ne, yau ina da birthday. Dan Allah ki zo mun. Ban gane da wa nake magana ba, na tambaye ta. Aisha Farida, kina magana da Lu'ulu'a ce, 'yar gidan mataimakin kakakin majalisar dattijai. Lu'ulu'a Hammayo. Awa oke, to bari na gani. Idan na gama abin da nake zan zo, idan kuma ban gama ba ki turo mu account ɗinki, zan dawo miki da kuɗinki kawai. Na Allah karki min haka, na saka rai a kanki. Za mu yi shagali, ta faɗa min kamar za ta yi kuka. Garinmu ana ruwan sama, kuma idan na ce zan zo Abuja a mota lokaci zai ƙure miki. Kuma idan za ki iya to za ki iya jira, amma idan ba za ki iya ba ki yi haƙuri. Na kashe wayar kawai ina hararar wayar. Ni na tsani naci, mutum sai ka ce dole ta bi ta addabi rayuwata, ba na son damuwa. Tashi ne tare da nufar wardrobe ɗin kayana, na ɗauki wata body hug da wando tirikwata, na tattare gashin kaina zuwa bayana, na nufi ɗakin Hajiya na kwanta. Shatu, lafiya? Shiru na yana taunar cingam. Aisha Farida, da ke nake magana fa, me ke damun ki? Hajiya, Abuja nake son zuwa, na faɗa kamar zan yi kuka. Abuja a cikin ruwan nan, ba za ki haƙura gobe da safe ba? Juya mata baya ne, ban kuma cewa komai ba, haka ce ta magana, amma kamar ba da ni take ba, na share ta. Can ta ce min Allah ya kiyaye hanya. Haka na juya ina kallon ta, kawai ji nake kamar ina mata abin da na ga dama, domin bai dace ba. Hajiya, na haƙura da tafiyar. A'a, ki je, Allah ya da ke lafiya. Na haƙura, na ƙara gaya mata. Ganin kamar ta takura ne ta ce ki je, cewa ne kawai ni na haƙura. Dan dole ta haƙura ita ma ta ƙi min magana. Take na kira Lu'ulu'a na ce mata ki turo min akawun namba ɗinki, zan da miki da kuɗinki domin ba zan samu damar zuwa ba. A'a, bar shi, ƙaramar kyauta ce, insha Allah wata rana za ki zo. Ta gaya min hakan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.